Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke. Masu kallo, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki, wanda yake zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja. Shirin Lafiya Uwar Jiki shiri ne da yake gayyato muku ƙwararrun likitoci da waɗanda suka ƙware a harkar lafiya domin wayar muku da kai akan abin da ya shige muku duhu dangane da lafiyar ku da ma tsaftar muhallinku. A yau a shirin Lafiya Uwar Jiki mun gayyato muku ƙwararriyar likitar jinya daga babban asibitin da ke Bwari a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma wannan baƙuwar tamu ita ce Nurse Habiba Umar, wadda ita ce mataimakiyar darakta a sashen ba da tazarar haihuwa na wannan asibiti, wato General Hospital Bwari Abuja. Kuma maudu'in da za mu tattauna a yau shine muhimmancin zuwa asibiti domin yin awo ga mata masu ɗauke da juna biyu. Kamar kullum, sunana Safiya Isa Aminu, wanda ni ce zan jagoranci gabatar muku da shirin. Amma kafin nan za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan mun dawo za mu shigo muku da baƙuwarmu. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Har yanzu dai kuna tare da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda muke kawo muku shirin Lafiya Uwar Jiki. A yau kuma maudu'in da za mu tattauna shine muhimmancin zuwa awo ga mata masu ɗauke da juna biyu. Kuma domin tattauna wannan batu, a yau muna tare da ƙwararriyar likita a harkar lafiya, wato Nurse Habiba Umar, wadda ita ce mataimakiyar darakta a sashen tazarar haihuwa na babban asibiti da ke nan Bwari Abuja. Nurse, muna miki barka da shigowa shirin namu.
Na gode ƙwarai, ina amsawa, kuma Allah ya taimaka, saboda wannan program ɗinku, wato shiri naku, yana da kyau wurin kyautatawa mata da kuma koya musu ilimi na yadda ya kamata su kula da junansu.
Madalla, mun gode ƙwarai. A yau dai kin ji maudu'in da za mu tattauna shine muhimmancin zuwa awon ciki ga mata masu ɗauke da ciki.
Haka ne, haka ne.
To shin menene ma shi wannan awon ciki?
Awon ciki wato ana nufin kulawa da goyon baya wanda ake ba wa mata masu juna biyu, wato mata masu ciki kenan, daga lokacin da suka ɗauki ciki har zuwa ga lokacin da za su haifi ɗan nan ko 'ya'yan nan nasu. So yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, saboda idan aka kula da su daga wannan lokacin har zuwa lokacin haihuwa, su da yawa za a samu uwa da ɗa an haife su lafiya ƙalau ba tare da wani lahani ba.
To madalla, me yasa ake buƙatar mai ciki ta riƙa zuwa asibiti?
Yawwa, wannan shine babban magana. Yawancin mata ba su san amfanin zuwa asibiti idan ana da ciki ba. Idan mace tana da juna biyu, yanzu ba ita kaɗai take ba, tana tare da ɗa kenan tare da ita. Wannan ɗan daga lokacin kafin ma ta ɗauki ciki, ya kamata a ce ta san abin da take amfani da shi, kamar su magunguna da abinci wanda za ta ci. Saboda idan ta zo ta samu ciki yanzu, idan tana zuwa awon ciki, za a ga cewa an iya duba in akwai wani damuwa da ya shigo, da wato kamar wanda zai taɓi lafiyan jikinta ko lafiyan ɗanta, ana iya ganowa saboda gwaje-gwajen da ake yi da awo na ciki da ake yi musu. Kuma idan ta zo lokacin haihuwa, saboda ƙwararrun likitoci da ma'aikatan asibiti majinyata da suke kulawa da su, za ki ga an haifi ɗan nan lafiya ƙalau ba tare da an rasa uwa ko ɗa ba.
To kamar ciki na da wata nawa ya kamata mace ta fara zuwa asibiti wannan shi awon ciki za
Yawwa, awon ciki ya kamata mace ta fara tun kafin ciki ya kai mako 12. Wato a lokacin daga lokacin da ta ɗauki ciki har zuwa kafin ya kai mako 12. Saboda a wannan lokacin shine ake iya ganowa ko ainihin cikin ma shin watan shi nawa. Kin san wasu mata sukan ɗauki ciki ba su ma san cikinsu wata nawa ba ne. A'a, wasu ma suna shayarwa, al'adansu bai dawo ba, sai kuma ga ciki. Yawwa, in ba su zo da wuri ba a wannan lokacin, ba a iya ma ganewa cikinsu shin wata nawa ne.
Sannan kuma yana taimakawa domin a ɗago in akwai wani damuwa tun da wuri sai a tare shi, da kuma magungunan da suke sha da yake da sinadarin ƙara wa yaro lafiya a cikin ciki da kuma hana su samun lahani.
To aƙalla so nawa ake buƙatar mace ta je wannan shi awon ciki
Yawwa. Ƙaranci shine so 8. Daga lokacin da ta fara, daga farkon ciki har zuwa lokacin da za ta haihu, ana son ta samu zuwa asibiti a yi mata awon ciki har zuwa so 8, ya zama ƙaranci kenan. Amma zai iya fin haka nan yawa, saboda a samu a gano wani damuwa in akwai. In kuma babu, ita ma a tafiyar da ita lafiya kuma ta sauka lafiya.
To akwai gwaje-gwaje da kuke yi a lokacin su mata na zuwa wannan awon ciki?
Kwarai da gaske, ai shi ne ma amfanin zuwa. Daga mace ta zo ana gwada, daga ranar farko da suka zo, gwaje-gwajen ma sun fi yawa ranar farkon awon ciki, saboda ana gwada jininsu, BP, ana ɗaukan jininsu kuma a gwada a gani meye blood group, ko kamar magana na sickle cell da sauransu, duk ana iya ganowa, da kuma test na kanjamau da su test na hanta, na lafiyan hanta, duk ana yi wa mace mai ciki a farkon zuwanta, da kuma scan, ana ɗaukan hoton ciki saboda a ga abin da take ɗauke da shi, ya lafiyan shi. Yawwa. Sannan kuma ana ɗaukan fitsarinsu a gwada a gani me ke tare da fitsarin, lafiya ƙalau koko akwai damuwa. Ɗaya wasu kenan daga cikin gwaje-gwajen da ake musu. Sannan kuma ana, in cikin ya ɗan ƙara girma, in ba su zo da wuri ba, ana auna cikin a gwada a gani yaya girman cikin yake tafiya.
To kamar yanzu ka ce akan auna hada su genotype. To shi genotype ɗin ita uwan kenan ake duba ko na
Na uwar, na uwar. Na ana duba na abin da yake ciki, amma wannan yana da tsada ƙwarai da gaske, saboda kaman wasu waɗanda suke tare da jininsu a ce AS, mijin ma ya kasance AS. Yanzu akwai wani gwaje-gwaje wanda ake yi wanda ana iya ganowa abin da suke ɗauke da shi, shin SS ne ko AA ne, amma yana da tsada gaskiya, ba kowa zai iya biyan kuɗin wannan gwajin ba.
To wannan gwaje-gwaje da kuke yi ma masu ciki, menene amfanin su?
Amfanin shi yana da yawa, saboda ta hanyar wannan gwaje-gwajen ne ake ɗagowa in akwai matsaloli tare da cikin da take ɗauke da shi, kuma ana karantar da ita mace mai ciki akan yadda ya kamata ta tafiyar da rayuwanta, tsabtace jikinta, tsabtace muhallinta, abincin da ya kamata ta riƙa ci, yanayin kayan da ya kamata ta sa, saboda wasu za ki gansu da ciki sun sa takalmi mai tsini, in ta faɗi, in ta je tafiya ta faɗi, kin ga tana iya buge cikin, sai abin da take ɗauke da shi ya samu damuwa, matsala. Yawwa, shi yasa lallai akwai abubuwa da dama da ake gaya musu in suka zo, ban da gwaje-gwajen da ake yi kuma. Shi yasa yana da muhimmanci ƙwarai da gaske.
To kenan akwai ma wasu kaya na daban da ita mace in tana da ciki ya kamata ta riƙa
Kwarai da gaske, saboda abin da ake ɗauke da shi a ciki shi ma yana son ya yi motsi, ya yi walwala, ya more. Yawwa, wasu mata kuma sai a je a ɗauko tight, wannan abin da ake, wandon da ake sawa mai matsa cikin nan, ana son a yi kwalliya. In aka je aka saka shi ga mace mai ciki, kin ga ɗan nan ba zai samu motsi yadda ya kamata ba, hatta numfashin shi ma ba zai je daidai ba. Haka nan ma in kuma ta sa matsatsin kaya, ita ma wurin tafiya ba za ta ji daɗi ba. Yauwa, ba ta taimaka wa kanta ba. Amma yana da kyau macen da take da ciki ta sa kayan da za su saki a jikinta, ba wanda za su matse mata jiki ba. Sannan takalmi ba mai tudu ba, kada kuma ta sa mai tsantsi, saboda ana gudun faɗuwa. Yawwa.
To a wajen gwaje-gwajen da suke, yawanci dai mai ciki ita ba a raba ta da ko hawan jini, ko kiji an ce siga ya hau, wata ma ba ta da sigan
sai in ta samu ciki. Lallai.
Kawo irin waɗannan abubuwa?
To wannan yanayin halitta ne, kowa da yanda Allah ya halicce shi. Yawwa, sannan wasu kuma iyayensu In aka duba za a ga cewa akwai shi kaman a cikin gado, yawwa, kaman gado. Amma yawanci kuma ba ko ba gado ba, wasu matan sai sun sami cikin matsalan yake tasowa, ko na hawan jini ko kuma na siga. Shi yasa in aka zo wurin gwajin, in aka gani tun da wuri, sai a riƙa ba su ƙwayoyin magani wanda zai taimaka musu saboda su kasance tare da lafiyansu, abin da suke ɗauke da shi ma ya kasance da lafiya ba tare da ya kawo musu damuwa ba. Saboda in ba a kula ana shan magani ba, yana yiwuwa ɗan da suke ɗauke da shi ya dawo a haife shi ɗan ƙarami, bai kai ba, watan shi ma bai kai ba, ko kuma girman shi bai kai yadda ake so ba, ko kuma ya zo da wani damuwa na fannin jiki wanda yake ba za a so ba.
To shi abin da ya taɓa uwa kenan.
Yawwa, ya taɓa ɗa, lallai kam, duk abin da ya taɓa uwa ya taɓa ɗa.
To amma daga ƙarshe idan mace ta haihu, akan samu wannan ya su ko jinin da ke hawa da siga yana tafiya ko shi kenan?
Yana tafiya, yana tafiya. Yawanci daga sun haihu, suna haihuwa jinin zai fara sauka. Dama abin matsalan jinin cikin ne. Cikin ne. Wasu matan ba sa samun hawan jini sai in suna da ciki. Wasu matan ba su samun siga a jininsu sai in suna da ciki. Daga sun haihu duk wannan sai ya washe ga baki ɗaya, sai a dawo kuma a nema bayan 'yan makonni sai a rasa shi, ya wasu warke ga baki ɗaya. Amma ire-iren wa'annan matan, tun ba wa'anda siga yake da suke da siga a jininsu ba, suna haihuwan 'ya'ya masu girma, masu ƙiba. So wurin haihuwa, shi yasa su kulawa da wannan, kulawa da su a wannan antenatal din yana da kyau, saboda in ba su zo ba, wasu ɗan zai zo ma ya fi girman yanda ya kamata, yanda ba za ta iya haifan ɗan nan da kanta ba, sai an mata aiki. Yawwa, amma kin ga in ba ta zo ba aka duba, ba za a iya ganewa ba. So amfanin zuwan kenan.
To amma shi yakan shafi ɗa, akan haifo ɗa da sigan koko?
A'a, ɗan ba za a haife shi da siga ba, amma ƙiba da yake sa shi. Eh, sigan nan yana sa shi ƙiba. Sannan aka haiho shi, in ba a haife shi a babban asibiti ba, yakan zo sai ki ga daga an haiho shi sai sigan jinin shi shi kuma yayi ƙasa. Sai yayi ƙasa saboda ya riga ya saba da siga da yawa a cikin cikin uwarsa. Yawwa, wannan kuma yana iya ja mai lahani har ya ɓata mai ƙwaƙwalwa. Shi yasa yana da kyau in suka zo suka yi awon ciki, su kuma dawo haihuwa a asibiti. Yawwa, a riƙa duba su inda za a samu kayan aiki na kulawa da su da 'ya'yansu a lokacin haihuwa.
To idan mata da suke zuwa lokacin wannan awon cikin, akwai shawarwari da kuke ba su idan suka zo?
Yi, ƙwarai da gaske. Ana ba su shawara akan irin abincin da za su ci, ana ba su shawara akan rigakafi, saboda akwai rigakafi na tetanus, wato ciwo ana ce mai ƙanjamau. Za ki ga ɗa an haiho shi, ko uwa ma tana iya kamuwa da shi ita ma, saboda wa'anda suke haihuwa ba a cikin asibiti ba, kin san wasu bayan ba su ma yi awon ba kuma sannan su haihu ko a cikin gona haka, saboda ƙwayan cutan yawanci yana yawo a cikin kashin dabbobi ne. Saboda haka shi wannan ƙwayan cutan tetanus ɗin, so ya kamata mace ta yi rigakafinsa. Yawwa, so ana ba su rigakafin tun daga farko lokacin da suke da ciki. Bayan ma haihuwa za su ci gaba da ɗaukan wannan rigakafin har ya kai tsawon sau 5 a rayuwansu. Eh, sannan ga magunguna wanda ake ba su ke sha kullum, wanda akwai wanda zai kare su daga ciwon cizon sauro, akwai wanda zai ƙara musu yawan jini, akwai kuma wanda yake ƙara girma, wato yanayin amfanin da yana ƙara musu amfani ga wannan yaron da yake cikinsu, ya girma da kyau ba tare da ya samu wani lahani ba, kada a haihu shi bai zama daidai ba. Kin gane? Tun ba kaman folic acid ba. Yawwa.
To kenan shi wannan folic acid ma dai zamu ce ya fi kusan yana da rawar da yake taka.
Sosai sosai. Mace ma tun kafin ta yi ciki ya kamata, in tana da niyyan za ta ɗau ciki, ta fara ma shan folic acid ɗin, yana da amfani. Sannan daga lokacin da ta san tana da ciki, Za ta ci gaba da shan folic acid. Kuma in ta zo asibiti, yana cikin maganin da za a bata ta riƙa sha. Domin me? Domin ɗan nan da take ɗauke da shi kada ya zo ya samu lahani a jikinsa, a zo an ɗauki ciki wata 9, a zo a haiho shi ba daidai ba. Yawwa.
Su waɗannan rigakafin da kika ce ana bayarwa, banda su tetanus ɗin, akwai na kika ce na maganin sauro da sauransu.
A wannan magani ne ake ba su na haɗiya. Eh, na haɗiya ne ana ba su in suka zo kowane wata. In sun zo ana ba su haɗiya kowane wata sau ɗaya.
Yana kare su?
Yana kare su daga ciwon cizon sauro.
To za mu ce mace mai ɗauke da juna biyu tana da saurin, za mu ce kamar garkuwan jikinta yana raguwa?
Eh, yana lallai yana raguwa, tana da saurin kamuwa da cuta. Saboda ba ita kaɗai take, tana kula da kanta, tana kula da abin da ke cikinta. So abin ya yi mata ɗan yawa. Yawwa.
To amma me yasa zaki ga mata da yawa ba su son zuwa awon ciki? Suna kamar suna gudun ma asibiti daga zarar
To lallai kam wasu ma sai su ce majinyatan asibiti kamar nurses kenan suna musu tsawa. Wasu haka suke cewa, kuma gaskiya ba ƙarya ba ne. Ko ni da kaina na taɓa gani hakan yana faruwa. Amma yanzu ana nan ana ta yi wa mutane nasiha akan su gyara halayyansu a wuraren ayyukansu. Matan nan da suke shigowa asibiti, zuciyansu ma ba su san ko ina ba, suna tare da tsoro. Sai an tarbe su da hannu bibbiyu. Shi in aka tarbe su da hannu bibbiyu, za ki ga za su so dawowa. Amma kuma wasu ba su da kuɗi, ba su da hali. Wasu kuma mazajensu ba sa amince musu su fito su zo awon ciki. Wasu kuma abokan zama ne, wasu kuma ra'ayi ne kurin. Yawwa, ƙawarta ta ce mata haka, ita ma hakan ta fi so. Ta je gidan makota, an je an karɓi mata haihuwa, ita ma nata haka za ta yi. Amma bata san cewa kowa yanayin haihuwansa daban ba. Yana zuwa da matsaloli, yana iya zuwa kuma da damuwa na ɗan jinjirin da aka haifa ma wurin numfashi. To aka je makota, me za a iya bashi a taimaka mai da numfashi? Babu kayan aiki. Sai an je asibiti, kafin a zo sai ki ga kwakwalen yaro ya riga ya lalace, ya samu matsala. Sai a haife shi. Su ne ire-iren 'ya'yan da kike ganin an haife su har sun kai shekara ba su iya zama ba, ba su iya magana ba. In an taki sa'a, a hankali a hankali sai su koya su iya. Amma wasu kuma har abada haka za su zauna a ƙasa.
Ya zama an nakasa.
Yawwa, an riga an nakasa su. Shi yasa zuwa mace ta je ta kula da lafiyar jikinta in tana tare da juna biyu a asibiti, gaskiya amfanin shi yawa gare shi, yana da muhimmanci.
To kamar yanzu da kika ce su akwai wasu matsalar rashin kuɗi ne ke hana su. Akwai wani tsari da kuke ko tallafi da kuke yi na ganin kun sauƙaƙa ma mata domin ganin suna zuwa asibiti?
To, babu laifi. Yawanci ni ba zan iya cewa a nan asibiti, kin san asibitin gwamnati komi yana tare da ƙa'ida. Mu ma'aikata ba za mu iya tsara ƙa'idan da za a yi amfani da shi a asibiti, su gwamnati suke tsarawa. Abin da kuka dai da zan kai wa gwamnati shine cewa yanzu dai mu 'yan majalisar mu idan suka zauna su yi nazari akan wa'annan al'amari, yanda za a tabbatar cewa mata ba tare da sun biya ko kwandala ba, su a riƙa yi musu awon ciki har da haihuwa, har su haihu. Saboda lallai ba kowa yake da hali ba wanda za su iya zuwa. Wasu ma abin da za su ci ya gagare su, bare kuɗin mota, bare kuma su zo a ce ga gwaji kaza, ku biya kuɗi kaza. Lallai haka muna ganin su, amma yawanci kuma akwai masu taimakawa kamar masallatai haka ko kuma wasu coci, sai su zo su ce in akwai wa'anda ba su da kuɗi, kuɗin da za su biya kuɗin asibiti ko kayan amin kuɗin test nasu na gwajin ciki, ga kuɗi nan, sai su biya musu. To wa'annan suna shigowa jifa-jifa, amma kin ga ba kullum ba ne ake samun su su shigo su taimaka.
Kamar mata da yanzu su zaki ga ba su son zuwa, akwai wani shawara ko ƙarfin gwiwa da kuke musu na ganin sun dage suna zuwa wannan awon ciki har dai a samu a haihu?
Eh, ana dai yawanci abin da muke yi, Mukan ce su zo tare da mazajensu, saboda idan suka zo tare da mazajensu, aka yi musu nasiha tare da mazajensu, yana ƙarfafa gwiwan mazajen, sai su taimaka su kawo su a lokacin da ya kamata su dawo awon ciki, ko kuma su ba su abin da za su dawo awon ciki. Amma kin san mace wanda take da aikin kanta ko kuma wanda take sana'ar kanta, muddin mijinta ya bata izini, za ta zo ta yi awon cikinta ba tare da wani damuwa ba. Amma inda muke samun damuwa shine matan da suke zaman gida, wanda ba sa aikin komi, sai an ce sai an ba su, to su ne ke da matsala. Yawwa, wasu kuma garuruwan suna da nisa, Babu ma titi, bare yanzu da aka shiga damunan nan, wani lokaci su ce gadan su ya karye.
Da asibiti.
Yawwa.
Suna ke ƙauyuka
Yawwa, wanda suke ƙauyuka. To amma a nan wuraren kuma akwai ƙananan asibitoci wa'anda suke kulawa da su a can, amma lalle su wa'ancan ba za su iya kulawa da su kamar yanda in abin ya daburce yanda za a iya kulawa da su a cikin gari ba. To ya kamata titunanmu ma a kula da su, a gyara. Sannan kuma mukan gaya musu su ajiye kuɗi, su yi tanadi, su yi tanadi, saboda ciki wata 9 ake ɗaukansa. Idan mace da mijin suka yi zauna suka yi shawara da junansu, daga lokacin da ta ɗauki ciki aka ɗan samu wani asusu, ana ɗan jefa wani kuɗi a ciki, saboda idan lokacin haihuwanta ya zo, ko da abin tafiya ko kuma maƙota ma wanda ake zaune da su masu abin hawa, sai a yi musu, a yi magana da su, a yi yarjejeniya: don Allah, idan wannan naƙuda ya taso wa matana, za a taimaka a kai min ita asibiti. Hakan nan yawwa zai zo musu da sauƙi. Ko kuma mai mashin, mai acaɓa, sai a gaya mishi a ce, to kai kawo lamban wayanka, duk lokacin da muka buƙace ka, ko da tsakar dare ne, idan dai haihuwa ya zo, za ka taimaka ka kai mu asibiti. Yawwa, wannan ma yana taimakawa. Sannan kuma ma ɗaukan namban 'yan asibitin, ma'aikatan asibitin, saboda idan aka samu matsala suka kira, akwai motan asibiti wanda zai iya zuwa gida ya je ya ɗauko sun abin ya gagara. Yawwa, to duk wannan yana taimakawa. Shi ne dai irin abubuwan da muke gaya musu saboda su samu su dawo asibiti haihuwa. Wannan yana taimakawa.
To shi rashin zuwa awon ciki yana da, zamu ce yana da illa ga ita mai ciki da ma ɗan da take ɗauke da shi?
Kwarai da gaske yana da illa, saboda akwai, idan mace bata zo awon ciki ba, idan jininta ya hau, ba za ta iya sani ba, ba za ta iya sanin cewa jininta ya hau ba, kamar blood pressure kenan. Yawwa, idan ya hau, sannan kin ga in suka zo ana gwada fitsarinsu, akwai, in aka gwada akwai abin da za a gani a cikin fitsarinsu da zai nuna cewa eh, lallai akwai matsala a cikin koda na wannan mace da take tare da juna biyu. Yawanci idan jinin ya hau hau ya hau ba tare da an sha magani an kula ba, yakan kawo musu jijjigan jiki da ake ce mishi eclampsia, jijjigan jiki. Kuma mace in ta yi wannan, wasu za su farka, wasu ba za su farka ba, za su kasance ba su ma san inda suke ba. Yawwa, za a cicciɓo su haka a kawo mana su asibiti. Kuma muddin wannan ya riga ya fa jijjigan jiki ya riga ya shiga, wani lokaci ba dukansu suke rayuwa ba, saboda yana lalata musu koda. Yes, yana lalata musu koda har zuwa wani lokaci har sai an kai su babban asibiti inda sai an wanke musu kodan nan, an yi ta wankewa, ga kuma tsada, kin gani, kuma ba a tabbatar ko za ta rayu ko ba za ta rayu ba. To kin ga illan ba ƙarami ba ne. Na ɗaya kenan. Na biyu, ɗan da take tare da shi, kin ga ana aunawa a gani yaya girmansa yake, shin yana girma yadda ya kamata daidai ko girmansa ya ragu, yana shuri yadda ya kamata ya riƙa shuri, yana shurawa. Kin san ɗa in yana ciki yana shushshura abinsa da ƙafafuwansa, motsi kenan nake nufi. Yawwa, mace in ta ji wannan motsin ya ragu, In ta zo ta faɗa, ana musu gwaje-gwaje, ana scan, ana taɓawa, ana sa abu a kunne a ji numfashin ɗan, yaya numfashin yake. Duk wannan yana taimakawa in suka zo awo. Sannan kuma a ruwan da ɗa yake zaune a ciki da yake jujjuyawa a cikin ciki, wani lokaci sai ki ga randan ruwan ta fashe, sai mace ta zo ta ce jikinta ya jiƙe ga baki ɗaya. Muddin wannan randan ruwan ya fashe, shi ma hatsari ne. Yes, saboda ɗan nan numfashi yana iya hana shi numfashi da kyau. Wani lokaci ba zai iya ci gaba da girma a cikin wannan ƙarancin ruwan ba, sai an sayan da aka hanzarta aka fito da shi daga ciki domin ya rayu. In ba haka ba zai iya mutuwa ma a cikin ciki. Na uku kenan ko? To, na huɗu, in mace ba ta da lafiya bayan tana da juna biyu, akwai irin magungunan da ya kamata ta sha. Ba kowane magani ya kamata ta sha ba, saboda akwai magunguna waɗanda za su iya kawo ma yaron da take ɗauke da shi a cikin cikinta ko yaran da take ɗauke da shi a cikin cikinta lahani, damuwa ƙwarai da gaske. Kuma za a haifo su da wasu ma ba za su zo daidai da hannayensu da ƙafafuwansu da jikinsu, gangan jikinsu zai zo da damuwa. Saboda ba kowane magani, eh haka, ba kowane magani mace mai ciki za ta iya sha ba. Sai shi yasa akwai zaɓaɓɓun magunguna wanda za su iya sha. To kin ga dole awon ciki yana da amfani. In ba su zo ba, ba za su sani ba. Sannan magana allura na rigakafin nan kuma na tetanus na sake dawowa da shi, saboda cutar tetanus in yaro ya kamu da shi ko uwa ta kamu da shi, ba kowa yake rayuwa ba. Saboda haka wannan rigakafi ma yana da amfani. Sannan gwaje-gwaje na ƙwayoyin cuta kamar na su ciwon hanta da sauransu, da ciwon wasu cututtuka na farji wa'anda za su iya kawo matsaloli ga ɗan da take ɗauke da shi ko ita uwa, saboda zazzaɓi ma a jikin uwa yana damun ɗan da ke cikin ciki. Kowane irin zazzaɓi idan uwa ta yi shi yana iya taɓa cikin da take ɗauke da shi. To kin gani?
To madalla, Nurse, za mu je hutun takaitaccen lokaci.
To shi ke da.
To masu kallo, da fatan kuna jin daɗin tattaunawar mu da Nurse Habiba Umar, wadda ta zo daga babban asibiti da ke nan Bwari, Abuja. Amma kafin mu ci gaba, za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Kar ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku, za mu dawo ba da jimawa ba. Ku dakace mu. To madalla masu kallo, barkamu da dawowa. Har yanzu dai shirin Lafiya Uwar Jiki kenan da ke zuwa muku daga nan Kaftan TV Hausa da ke babban birnin tarayya Abuja. Kuma maudu'in da muke tattaunawa a kai a yau shine muhimmancin zuwa awon ciki ga mata masu ɗauke da juna biyu. Kuma domin tattauna wannan maudu'i muna tare da babbar baƙuwar mu, wato Nurse Habiba Umar, wadda ita ce mataimakiyar darekta na ɓangaren sashen tazarar haihuwa na Bwari General Hospital. To Nurse, muna miki barka da dawowa.
Na gode ƙwarai, barkanmu da dawowa.
To kafin mu je hutu kina mana bayanin cewa ko da zazzaɓi uwa take yana taɓa yaro. To za mu so ki ƙarasa mana wannan bayani.
Yawwa. Idan uwa tana zazzaɓi, abin da ke cikin cikinta shi ma yana jin zafin zazzaɓin nan. Yawanci yana ma rage musu girma, wato ƙiba, saboda uwa bata ji daɗi ba. Jikinta yanayin duk sinadarin da take da shi na cikin jikinta wanda ya kamata ya kare mata jikinta za su janye daga jikin ɗa sai su komo jikinta, tunda ita ba ta da lafiya. To ɗan shi ma yana ji. Kuma zazzaɓin yawanci ma yakan sa mace ta haifi ɗa kafin lokacinsa, wato premature kenan, bakwaini wanda bai kai ba, watan shi bai kai ba, amma zafin nan ya koro shi waje. Yawwa, na ɗaya kenan. Na biyu, mace idan tana tare da zazzaɓi a lokacin haihuwa, tana iya haiho ɗanta, bayan ta haife shi, shi ma sai ya kamu da zazzaɓi, wato ta hanyar jininta ɗan nan ya samu. An haiho shi bai yi awa 28, 24 ba, Gashi da zazzaɓi. Yawwa, wani lokaci har yakan taɓa ƙwaƙwalwansu, yaro ya zo yana jijjiga saboda zafin jiki da kuma zafin ciwo wanda ya samo daga jikin mamansa. Yawwa, shi yasa yana da kyau mace ba za a barta ta samu wannan irin rashin lafiya na zazzaɓi ba tare da an kula da ita, an ba ta magungunan da ya kamata ta sha ba. Kuma ba kyau ta je ta siya a kemis, saboda 'yan kemis ba dukansu suka san maganin da ya dace da mai ciki ba.
Wasu su ma ai ba ma ba su ma
Yawwa, wasu ba aikin ba, abin da suka karanta, kawai dai ana dai saidawa ne a samu kuɗi kawai. Shi yasa mata da yawa da 'ya'yansu zaki ga sun zo wurin haihuwa an rasa ran mace, ko kuma mace ta samu lahani a jikinta, ko kuma ɗa an rasa shi, ko kuma shi ma ɗan an haife shi ba cikakke ba, da matsala a jikinsa.
To me ya bambanta, za mu ce, tsarin kula da mace mai ciki na gargajiya da yanzu na zamani da muke da shi?
Yawwa, bambanci shine ilimi, shine babban bambanci, ilimi akan kulawa. Lalle iyayenmu suna ƙoƙari, amma irin kamar su rigakafi, magungunan da muke bayarwa, suna da nasu na gargajiya. Ba a yi karatu a kansa yadda za a iya ganewa yawan abin da ya kamata a bayar ba a sha. Da kuma wurin haihuwa na gargajiya ba shi da tsafta kamar na asibiti, ba a tsaftace shi, ba duka suke tsaftacewa ba, saboda na san kila wasu suna tsaftacewa. Sannan idan ɗa kuma ya zo aka haife shi bai iya numfashi ba, yanda za a tada shi, a kula da shi ya dawo da numfashi, da iskan da ake bashi, wato oxygen kenan, a ƙara mai, a taimaka mishi wurin numfashi ya tashi da sauri, ba su da shi a can gida. Shi yasa za ki ga wani lokaci an zo da mace ta yi kwana 3 tana naƙuda ba ta haihu ba. To kan ɗan nan ya gogu, ya gogu da ƙashin jikin mamansa. In an haiho shi sai ki ga yawanci ma ko kuka ba sa iya yi. Sun wahala, ko kuka ba sa iya yi, wasu ko shurawa ma ba sa iya yi, ba sa iya motsi da jikinsu.
Gaskiya kan kwana 3 ana naƙuda.
Imana, uwa ta gaji, ɗa ya gaji. To kin ga a asibiti ba za a yi haka ba. Idan mace ta zo an ga ta yi iya ƙoƙarinta ta gagara, nan da nan sai a shige da ita. Ko minti 30 ba za a yi ba, a fito da ɗanta lafiyayye, uwa ita ma ta tashi da lafiyanta. Yanzu ba a ma kashewa mutane bacci. Idan ta biyu za a ciro mata ɗanta tana gani, bare a ce an canza mata ɗa. Wasu ba su son su zo, gani suke in suka zo suka haihu za a canza musu 'ya'ya. To ba in dai ma bata an shigar da ita tiyata ne, aka buɗe cikin aka ciro mata ɗan, to idanta na gani aka yi wannan aikin, ba a bayan idanta ba ne. Komi tana gani, ta ga ɗanta yana fitowa, ta gan shi, kowane iri ne ta gani, kuma za a nuna mata. In kuma ɗan ya fito da damuwa, za a kula da shi, saboda kada a zo daga baya ya kasance yaro wanda za ka haife shi ana da na sani. An haifi ɗa to ba tafiya, an haifi ɗa ba magana, an haifi ɗa kullum keke mai wanka har ya tsufa. Kin ga uwa ai ta wahala kenan. Ɗan shi ma ya wahala, gaba ɗaya iyalin nan, yan uwan wannan ɗan duk sun wahala. To shi yasa wannan yana da amfani ƙwarai da gaske, zuwa haihuwa a asibiti.
Wasu shirye-shirye da kuke yi ma masu haihuwa, kuna shirya ma haihuwa kafin lokacin ta zo ana?
Kwarai da gaske ana shiryawa. Daga sun kai makonni 28, idan ciki ya kai mako 28, ake fara koya musu yadda za su shayar da ɗa idan aka haife shi, shayar da shi ruwan nono kaɗai ba tare da an ba shi ruwa ba har tsawon wata 6. Sannan ana kuma koya musu yadda za su riƙa wanke bakin nononsu, saboda a lokacin da in suka haihu ɗan bakin nonon, ruwan nonon zai fito da wuri. Sannan kuma ana koya musu yadda naƙuda yake farawa. Yawwa, saboda wasu daga sun ɗan ji ciwon ciki sai su ce naƙuda ne, saboda wa'anda ba su taɓa haihuwa ba. Saboda naƙuda in ya fara, Yakan zo kusan a lokacin da yake ciwon cikin yake zuwa, yana ɗan ƙaruwa, yana ɗan ƙaruwa. Kamar da tana samun ciwon ciki minti 20-20, zai zo ya ragu ya zo minti 15-5, ya zo ya ragu ya zo minti 10-10. Sannan bayan nan kuma tana iya ganin ruwan nan da nake faɗi da ɗa yake yawo a ciki yana iya fashewa, sai ta ga zuban ruwa. Daga ta ga zuban ruwa, wasu shi ke nunawa cewa naƙudansu ya fara. Wasu matan kuma za ki ga cewa a lokacin da naƙuda ya fara musu, akwai wani abu mai kama da majina haɗe da jini, shi zai fara fitowa, wato bakin mahaifansu ya fara buɗewa ta hanyar da ɗa zai fito. Yawwa, shi ne kuma wasu yake nuna musu cewa lalle sun shiga naƙuda. Kuma ana son namiji ta samu wanda zai zo da ita asibiti, ko mijinta ko ƙawarta ko 'yar uwarta, saboda kada ta zo asibiti haihuwa ita kaɗai. Yawwa, sannan kuma ana karɓan jininsu, ko ba na uwan ba fa, za ta kawo wani wanda zai zo ya ba da jini a asibiti, saboda ko da lokacin haihuwanta ta zudda jini da yawa, ba sai an je an nema ba. Jinin nan da ta ajiye shi za a ɗauka a bata. Yawwa, an tanada an ajiye. Sannan kayan da ɗan nan zai sa bayan an haife shi, abubuwan da duk zai amfani da shi kafin bayan an haife shi, duk ana koya musu, ana gaya musu, ana gaya musu, ana ba su takarda da me da me ya kamata su siya, sai su siya su tanada su ajiye da wani akwati. Yawancin mata za ki ga sun zo asibiti da akwatinsu na bebi wanda za su yi amfani da shi. Yawwa, list da ake ba su, sai su zo da shi na haihuwa. Yawwa.
To kukan tura mata yin hoton ciki, wato ultrasound kenan. Menene muhimmancin yin wannan hoton ciki?
Mahimmancin wannan hoton cikin yana nuna wato kwanakin da ɗa ya yi a cikin ciki, ko satinsa 1, satinsa 2, satinsa 3, sannan zaman wato placenta, inda ɗa yake cin abinci a cikin, inda ɗa ya haɗe tare da uwa, ta inda yake zuƙan abinci, ana ce mishi placenta. To ta nan wani lokaci za ki ga wannan ya zo ta daidai bakin mahaifa ya zauna. In aka yi hoton ciki aka ga cewa yana ta bakin mahaifa, yawanci mata masu ciki wasu sai ki ga jini yana zubo musu. To saboda wannan abin da ya rufe bakin mahaifansu, duk yayin da ɗan ya fara girma yana nauyi, wannan abin yana iya ɗan buɗewa, jini yana zuba. Yawwa, sannan kuma yana nuna yawan ruwa da ɗa yake zaune a ciki, lafiyan da ɗa yake, lafiyan ɗan da yake cikin ciki, numfashin da ɗan da yake cikin ciki yake da shi, da kuma nauyin ɗan da yake cikin ciki. Duk wannan ana ganowa a cikin hoto. Har ana iya ganewa ɗan namiji, shin namiji ne ko mace, duk ana ganowa. Sannan in ɗan ma yana tare da wani lahani na jikinsa wanda ya kasance ko da ƙashin baya, muna ce mishi ko neural tube defect, wato wani lahani daga kai ƙwaƙwalwa har zuwa ƙashin baya. Wasu za ki ga wani wuri a buɗe. Yauwa, duk ana iya ganowa a cikin wannan hoton ciki da ake yi.
To ciki na da kamar wata nawa kuke sa su su fara zuwa hoton ciki?
Farkon zuwa ana hoton ciki, ana musu ran da suka fara zuwa za a yi musu hoton ciki. Kuma bayan sun shiga tsakanin wata na 7, tsakanin 20 wata na 6 zuwa 7 ana musu hoton ciki shi ma. Sannan kafin lokacin da za su haihu, daga mako 36 zuwa mako 40 ana musu hoton ciki. Amma in ba dai wani damuwa ba ne, hoton ciki ba zai wuce wurin so 3 ba a lokacin da mace take da ciki.
To akalla dai ana son a samu hoton ciki so kafin mace
Yawwa. ga wanda ta fara zuwa asibiti da wuri. Yawwa.
To madalla, waɗanne irin sabbin dabaru zamani ya fito da su wajen kula da lafiyar jariri?
To, na farko dai da wannan maganin na rigakafi na cizon sauro ba kowane wata ake ba da shi ba.
Yanzu an dawo da shi, kowane wata ana bayar da shi. Na ɗaya kenan. Na biyu, yanzu mata yanda da ake in suka zo, magungunan da suke sha yana da yawa fiye da wanda suke sha yanzu. An taƙaita shi saboda an lura cewa in yayi yawa magungunan wasu ba sa iya jurewa shan magani. Yawwa, an mai da shi daidai wanda zai amfani jikinsu. Yawwa, ban da haka sai kuma rigakafin nan an ƙarfafa shi na wannan tetanus da na yi magana. Sannan gwaje-gwaje wanda ake yi na ciwon ƙoda, saboda akwai ciwon ƙoda wanda idan mace tana da shi, idan ta haihu ɗanta, akwai wani kuma alluran rigakafi wanda ake ba ɗan saboda kada shi ma ya kamu da ciwon ƙoda bayan an haife shi, kafin a shayar da shi mama. Kafin a shayar da shi mama.
To shi wannan rigakafin zai zama zai kare shi kenan
Zai fara magance cutan maman shi da ya shiga jikinsa.
Jikin shi.
Sannan kuma kafin ta shayar da shi ruwan nono, sai an ba shi wannan alluran rigakafi. Yawwa.
To ya cin abinci mai kyau yake da nasaba da lafiyar mai ɗauke da ciki?
Cin abinci mai kyau yana ƙara mata yawan jini, yana ƙara kyan ɗan da take ɗauke da shi, yana ƙara mata ƙarfin jiki, yana ƙara mata wato ita ma ƙarfin jikinta yadda ba za ta riƙa kamuwa da cuta a kan lokaci ba. Sannan kuma yana da kyau mace wanda take ɗauke da juna biyu ta riƙa kwana a gidan sauro, saboda mu yanzu nan ƙasanmu muna da sauro da yawa, ballantane yanzu ana cikin damina. Yawwa, to in tana kwana a cikin gidan sauro zai rage kamuwanta da ciwon cizon sauro, saboda yana wa ɗanta lahani.
To akwai wasu hanyoyi da za mu ce miji zai iya taimaka ma matar shi wajen ganin ta je asibiti kuma ta je awon ciki yadda ya kamata?
Eh, ƙwarai da gaske, ba ta goyon baya. In miji ya ba ta goyon baya, ai ba za ta ƙi zuwa ba. Kuma in ya ba ta abin da za ta je, ba za ta ƙi zuwa ba. Ya ƙarfafa mata gwiwa, ba za ta ƙi zuwa ba. Amma wasu ma mazan sai su hana ta zuwa. Wasu fa satan hanya suke yi tun ba wurin tazarar haihuwa ba. Mace ta haifi 'ya'ya ɗaya har 11, miji ya hana ta tazarar haihuwa. Wallahi wasu sai sun zo kasuwa, sai su biyo, sai su anshi allura, sai su tafi abinsu, saboda suna gudun mutuwa. In suka zo naƙuda, su kaɗai suka san yadda suke ji a jikinsu. Wasu sai sun zo haihuwa, saboda kin san mahaifa kaman balambalo yake. In kika hura balambalo kika sake shi, kin san na farko za ki ga ya koma ƙarami. In kika ci gaba da hura shi, kika ci gaba da hura shi, daga baya za ki ga yayi girma, yayi laushi, bai da ƙwari. Haka mahaifa ma take. Saboda idan mace ta cika yin haihuwa ba tare da tana hutawa ba, yana yiwuwa wurin naƙuda ko kafin ma naƙudan sai mahaifa ta fashe, abin cikin mutuwa zai yi, saboda lokaci bai fito waje ba, zai sha ruwa, zai sha jini. Ita ma uwar in ba a yi hankali ba za a rasa ta, saboda fashewar mahaifa yana da hatsari ƙwarai da gaske. So shi yasa wani lokaci tazarar haihuwan nan yana da amfani ƙwarai da gaske.
Ɗazu kin mana bayanin yadda yana da muhimmanci mace ta je wajen ƙwararru idan za ta haihu.
Eh, haka.
To za ki ɗan ƙara mana bayani dai, menene yasa yake da muhimmanci mace ta je asibiti kuma wajen ƙwararru a lokacin da za ta haihu?
Mace idan ta zo haihuwa ba ta san yadda haihuwa zai kasance mata ba. Yawwa, sannan akwai wasu ma alamomi a lokacin da take awon ciki wanda yake nunawa cewa wannan mace bai kamata a barta a ƙaramin asibiti ba. Wa'anda suke kulawa da ita a lokacin da take da ciki, in suka ga hawan jini ko kuma haihuwan fari, ko kuma macen da ta riga ta haifi 'ya'ya suka fi huɗu, ko kuma macen da take tare da siga a jininta gashi kuma tana da ciki, ko kuma macen da take da hawan jini, na kira wannan, yawa, to gaba ɗaya ire-iren wa'annan matan Ko kuma wanda macen take ɗauke da juna biyu amma tagwaye ko 'yan uku, duk ya kamata a mai da su 'yan ƙananan asibiti, su tura su babban asibiti. Kar su ce su za su karɓi haihuwansu, su dawo da su manyan asibitoci, saboda idan lokacin haihuwan ya zo a samu uwa ta yi rai, 'ya'yan gabaki ɗaya a same su da rai, saboda yana iya zuwa da damuwa.
To wani rawa ita unguwar zoma, za mu ce kamar midwives kenan, wasu rawa suke taka wajen taimaka ma mace wajen haihuwa?
Yawwa, mace idan ta zo asibiti haihuwa, idan ta shigo ɗakin haihuwa, yawanci unguwar zoma, midwives sun su za ta iske. In ba dai kuma sun gagara ba ne, shine za su kira likita. Su ma in suka duba ta suka ga cewa eh, yanayinta akwai matsala, ko wurin numfashin ɗa ko wurin numfashin uwa akwai matsala, maza sai a kira likita, sai likita ya zo. Amma kafin likita ya zo, in dai komi lafiya kalau, za su karɓi haihuwan nan, za su kula da uwa, za su kula da ɗa, duk za a tashi lafiya. Kawai iyaka magunguna da dubawa likita zai zo ya yi musu, sai su wuce. So amma unguwar zoma ita ke koya mata komi, yanda za ta shayar da ɗa, yanda za ta kula da ɗa, yanda za ta yi wa ɗa wanka, yanda za ta kula da cibin ɗa, yanda kuma za ta gane idan ɗanta bai da lafiya domin ta kawo shi asibiti da wuri. Yawwa, duk wannan unguwan zoma suna koya musu, kuma suke gaya musu yanda abin da ya kamata su ci, da yanda za su sha magungunan su, da kuma ranar da ya kamata su dawo rigakafi. Yawwa, rigakafin 'ya'yansu da suka haifa da kuma nasu na kansu, duk unguwan zoma tana yin wannan, yawwa.
To madalla, ɗazu kin fara mana, kin ɗan sako mana maganar tazarar haihuwa. To menene ma dai shi wannan tazarar haihuwa?
Yawwa, tazarar haihuwa shine ɗan ba da lokaci tsakanin 'ya'ya, kamar 'yan shekaru haka, saboda uwa ta samu ta huta, mahaifa ya ɗan huta, jininta da ta zub da shi ta maido shi a jikinta, jikinta ya ƙara ƙwari, ɗan da ta haifa shi ma ya yi wayo kafin ta sake wani haihuwa.
To menene za mu ce menene mahimmancin shi wannan
tazarar haihuwa? Yawwa, mahimmanci shi shine yana taimakawa ɗa ya ƙara ƙwari ya kuma samu kular uwa. Kin gane? Saboda idan mace tana da goyo ƙarami, a ce yanzu kamar ɗan wata 2 ko wata 3, ta sake kamuwa da wani ciki, ai ba za ta iya kulawa da wannan ɗan da take riƙe da shi ba. Amma in ta yi tazarar haihuwa, ta ɗan nemi wani abu, ta ɗan baɗa lokaci tsakankanin 'ya'yan nan, wannan ɗa har zai yi wayo, har za ta aike shi, "Je ka ɗauko min wancan ruwan in sha." Kin gane? Kafin ta yi wani cikin ma, in ta haifa, wannan ɗan da ta haifa na farkon ya riga ya yi wayo, zai ma taya ta, "Ɗauko min wancan powder, ɗauko min wancan rigan."
Kuma wani bin ma sai in ga kaman idan lokacin mace tana da wani ciki kuma tana shayarwa, sai kiga shi ɗan da ake shayarwa kaman yana taɓa shi ko?
Eh, yana taɓa shi lallai kan, saboda kin ga daga nonon daga jikinta ne, cikin ma a jikinta ne. Mutum nawa yanzu take ciyarwa?
Mutum biyu.
A'a, a ce cikin mutum biyu ne a ciki.
Yawa, to.
Wanda take goyo su ma su biyu, su nawa kenan? Su biyar.
Su biyar har da ita.
Har da ita.
Ba za ki ga wasu yaran sai su ta ramewa, su ta rage jiki, ga su nan dai ba wani.
Eh to, babu isasshen kulawa, babu isasshen ingantaccen abinci. Sannan kuma 'ya'yan nan ma, kin san ɗa ba abinci kaɗai ke sa su ƙiba ba. Runguman uwa, uwa ta rungumi ɗanta, ta nuna mai tana son shi. To idan mace tana da ciki, yaushe za ta ɗauki wannan ta rungume shi? Tana fama fa da ciki, ga amai, ga amai, ga rashin cin abinci, ga shi jikinta ba ƙarfi, laulayin ciki ma kaɗai ya ishe ta. Goyon nan kawai ta rabu da shi ne. To shi yasa tazarin haihuwa gaskiya yana da amfani ƙwarai da gaske ga mace. Mijin ma shi ma zai taimaka mai. Yanzu a yanayin nan da ake ciki, shinkafa mudu nawa ne ake sai da shi? Abincin yara nawa ne? Pampers nawa ne ake sai da shi? Kin gani, in ta yi tazarar haihuwa za su kula da 'ya'yan nan, sannan har za su mai da wani arziki wanda za su iya shiryawa cewa eh, yanzu mun shirya, muna son mu sake haihuwan wani ɗa. Wannan ɗan in ya zo kuma za a tare shi hannu biyu, bayan da in ya zo ba tare da an shirya ba, uwa bata ji daɗi ba, uba bai ji daɗi ba.
Ɗa ma bai ji daɗi ba, to ina amfanin haka? Babu amfani, dukansu sun wahala.
Shi wannan tazaran haihuwan da ke magana, akwai magani ne kuke bada?
Akwai su kala-kala, kala-kala. Akwai ƙwayoyi na haɗiya kullum kullum, akwai allura, akwai na wata biyu, akwai na wata uku uku, akwai wanda ake sawa a hannu ana ce mai implant, shi akwai na shekara 3, akwai na shekara 5. Akwai wani kuma wanda ake sawa a cikin mahaifa ta ƙasa, ta ƙasan mace, shi wannan akwai na shekara 5, akwai na shekara 10. Duk yanda kuma kowanne ta sa, idan suka shirya lokacin haihuwansu yayi, sai a dakatar, sai a cire musu, sai su samu abin da suke son su yi, su haifi ɗan da za su haifa, sai kuma a ci gaba da tazara. Domin me? Domin ba a son a haifi ɗa a lokacin da ba a buƙatansa. Kin san yanzu kaman baƙo ne ya zo gidanki, baki san da zuwan shi ba. Yawwa, shine.
To a gurguje dai ana ɗaga mana hannu cewa lokaci yayi, za mu soki cikin koda minti 3 ne, wane kira zaki ma al'umma, wane shawara yake ba su na ganin sun dage wajen zuwa asibiti domin kula da lafiyarsu, da masu wannan mata masu ciki, musamman su mata masu ciki masu riƙa zuwa awon ciki a lokacin da suke da ciki?
Mata masu ciki zan yi musu, zan roƙe su akan cewa duka lokacin da mace ta riga ta san tana da ciki, ba sai ta jira cikin nan ya tsufa ba, ta zo tun da wuri kafin ciki ya kai sati 12, ta zo ta fara awon ciki. Na ɗaya kenan. Na biyu, mace wanda take da ciki ta tabbatar cewa ba ita kaɗai take yawo yanzu ba, tana tare da ɗa, kuma lafiyan ɗan nan yana ita ce za ta tabbatar da lafiyan ɗan da ke cikinta. Za ta ci abinci mai kyau. Yaya za ta yi ta san abinci mai kyau? Sai ta zo awon ciki. Saboda kuma awon ciki na yana taimakawa wurin gano cututtuka wanda za su iya kawo lahani ga lafiyar uwa da lafiyar ɗa. Sannan kuma alluran rigakafi. Idan mata masu ciki suka zo awon ciki, za a yi musu allurai na rigakafi wanda zai kare su daga cututtuka da su da 'ya'yansu. Sannan kuma wannan awon ciki da kuma haihuwa a asibiti yana taimakawa wurin kare su daga haihuwan 'ya'ya masu matsala, wato ɗan da za a haife shi bai yi kuka ba, ko zai dawo daga baya ya zauna a guri guda, ya zama musu abin damuwa. Kin gani, macen da ba ta da hawan jini ma ta zo ta samu hawan jini, saboda ba macen da take son ta ga ta haifi ɗanta bai tashi ba. To duk wannan yana taimakawa. Saboda haka ina fatan matan da suke jin wa'annan shirin namu za su gaya wa abokanan zamansu, 'yan uwanensu da ƙawayensu akan cewa duk lokacin da suka samu ciki su zo asibiti a yi musu awon ciki.
To madalla, mun gode ƙwarai, da fata idan mun ƙara gayyatan ku za ki zo mana shirin namu. Masu kallo, kun ji dai tattaunawar mu yadda ta kasance akan maudu'in namu, wato muhimmancin zuwa awon ciki ga mace mai ɗauke da juna biyu. A madadin waɗanda suka taimaka shirin namu ya zo muku da ita baƙuwar tamu, a madadin duka waɗanda suke nan Kaftan TV, ni Safiya Isa Aminu nake cewa ku tara da mu a wani mako domin jin wani sabon shiri. Ma'asalam.